كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد ضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka, lokacin da muke buɗe tafsirin azumin Ramadan na wannan shekara 1444, hijiran manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Duk da cewa yau ake tsammanin insha Allah in an ga wata, to gobe bi iznillah za a tashi da azumi. In yau ya zamanto 29, gobe 1 ga wata in an ga wata. Idan yau ya zamanto ba 29 ba, 30 ga wata, to ko an ga wata ko ba a gani ba, wata ya cika, kenan gobe za a tashi da azumi guda.
Na farko, ina addu'a Allah subhanahu wataala ya nuna mana wannan wata mai albarka cikin koshin lafiya da kwanciyar hankali da walwala.
Amin. Amin.
Kun ga kamar jiya muka rufe tafsirin azumi na shekara da ya gabata. Yau gashi har sai shekara ta zagayo, Allah ya nuna mana lokacin da ake buɗe wannan tafsiri na azumin Ramadan. Akwai ‘yan uwanmu da yawa an yi tafsirin da su a bara, bana Allah bai nuna musu ba. Mu da muka gani ba ƙarfinmu ba, ba dabararmu ba, ba wayonmu ba, taimako ne daga Allah. Allah muna gode maka. Cikin sabon manzon Allah wani mafarki ya ga abokinsa da ya shahada, wanda duk ya shahada aljanna ita ce makomarsa. Sai yake ba wa manzon Allah labari ya ga ya riga abokinsa shiga aljanna. Shi da yake raye ba shahada yayi ba, wancan kuma ya yi shahada amma ya riga shiga aljanna.
Na'am.
Manzo Allah ce ba abin mamaki ba ne ka riga shiga aljanna. Ko dai bayanin haka yake ko mai kama da haka.
Na'am.
Yace shi wannan abokin nashi da ya shahada, bayan rasuwarsa abokin da ya rayu, shin ba ya rayu ba kuma ya yi watan azumin Ramadan, ya ga Ramadan, ya yi salloli cikin Ramadan, ya yi salloli na farilla kuma ya yi salloli na tadawwi? Aka ce yi. Ba ya yi kaza ya yi kaza na aikin alkhairi ba? Yi. Aikin alherinsa ne ya riga ƙaruwa, ya riga ƙaruwa har ya zamanto ya riga abokinsa shiga aljanna. A sai idan rayuwarka ya tsawo, aikinka ya kyau, shine babban abin da ake nema a wurin Allah subhanahu wataala ya yarda da haka. Idan Allah ya yarda da haka, ya baka rayuwa mai tsawo, ya baka ikon kyautata ayyuka, to ka gode wa Allah. Watan azumin Ramadan wata ne mai albarka da kowane musulmi yake burin ya ga wata. Don haka muna addu'a Allah madaukakin sarki ya nuna mana mu shiga lafiya.
Amin.
Ya azurta mu da yin ibada karɓaɓɓe a cikin wannan wata.
Amin.
Wata ne da al'ummar musulmi suke tunawa da yanayin halin da ‘yan uwansu waɗanda ba su da hali ke ciki. Wata ne da mawadata saboda wadatarsu sukan ci abinci fiye da sau ɗaya a rana, waɗanda kuma ba su da shi bai wuce su iya cin abincin sau ɗaya ba. Amma Allah madaukakin sarki ya sanya watan azumin Ramadan don ya zama tunatarwa ga mawadata su san cewa akwai waɗanda ba su da shi, su ma ko za su tausaya musu. Annabi Yusuf alaihi salam annabin Allah ne, kuma Allah ya ba shi mulki, ya zamanto minista na tattalin arziki na ƙasar Masar. Amma akan gan shi wani lokaci ya zauna bai ci abinci ba, yana cikin jin yunwa. Sai a ce, ya kai annabin Allah, ya kai babban mai mulki, minista na tattalin arziki, me zai sanya ka cikin jin yunwa? Ga ka nan Allah ya sanya ka ala khaza'in al-ard, taskokin ƙasa gaba ɗaya yana hannunka. Sai ya ce, na gwammace in jin yunwa ko zan tuna da talakawa. Idan na zamanto cikin ƙoshi kullum, to ba ni iya sanin halin da talaka ke ciki. Annabi Yusuf alaihi salam Yana ainihin wato jin yunwa don ya tuna da wa talakawa. To Allah madaukakin sarki ya san ba kowa ba ne kaman Annabi Yusuf. Ya san ba kowane mawadaci ba ne ke iya tuna haka. To sai Allah ya wajabta mana yin azumi. Yace ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ya ku masu imani, kutiba alaykumus siyam, an wajabta muku yin azumi. An sanya azumi ya zamanto wajibi farilla akan ku wannan al'umma, kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suke gabaninku. Allah ya yi haka ne ko za ku tsare dokokinsa. An sanya azumi wajibi farilla akan wannan al'umma, ba ita kaɗai ba, al'ummar da ta gabaci wannan al'umma ita ma an wajabta mata yin azumi. Allah ya yi haka ne ko za ku tsare dokokinsa, ku ji tsoron Allah. Malamai suka ce an sanya azumin don ya sanya maka alama na tsoron Allah. Ko za ka tuna da wanda bai da shi, kai ma ka taimake shi. Shi yasa duk wani aiki da ɗan adam zai yi, in yayi aikin ibada ana ba shi lada 10, akan iya ruɓanyawa har zuwa lada 700. Sai manzo Allah ya ce illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bi. Sai azumi ita kadai. Ita azumi ma'ana akan ruɓanyawa mai azumi fiye da 700. Saboda me? Saboda ya ƙyale sha'awarsa, ya ƙyale yunwa da ƙishirwa ba don kowa ba sai saboda Allah. Yadda asiyamahu wa shahwatahu min ajali. Ya bar sha'awarsa, ya bar abincinsa ba don kowa ba domin ni, inji Allah. Saboda haka shi yasa ibada na azumi riya baya shigowa ciki. Da wuya kaga mutum yayi azumi wai don wani Allah, don a yaba mishi. Mafi yawan masu yin azumi sukan keɓe kawunansu gabarin wani ya san suna azumin, musamman da ta ɗaura. Azumin farilla ma haka yake. In ba an gaya maka ana yin azumin ba, ba za ka sani. So da yawa za ka ga mutum da kamala da alamar cewa mai azumi ne, alhalin baya azumi. Saboda haka ‘yan uwan musulmai, watan Ramadan wata ne mai albarka, watan da Allah madaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani mai girma a cikin shi, kuma ana son a wannan wata bayin Allah su ƙara kusanta zuwa ga Allah subhanahu wata'ala don neman yardarsa. Ina addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana, ya sa mun dace. A madadin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya, muna fara buɗe wannan tafsiri, kuma insha Allah idan har an ga watan azumin Ramadan, mai alfarma sarkin musulmi shi ke da hakkin ba da wannan sanarwa. Don haka daga nan sauran masallatanmu duk an buɗe tafsiri kenan, kowa zai ci gaba da yin tafsiri a inda yake. Haka nan wannan tafsiri a nan jihar Adamawa mun buɗe kamar yadda aka buɗe shi a ƙasa baki ɗaya. Akwai ɗan uwa da ke zuwa shi ma ya tafsiri da daddare. In Allah ya yarda zai zo don a ci gaba da wannan tafsiri, kuma za a sanar da al'umma wannan tafsiri lokacin da zai fara. Ina ƙara yabawa da addu'a ta musamman Ga shugaban wannan ƙungiya a nan jihar Adamawa, shugaba Alhaji Abubakar Sahabo, ina kuma ƙara mishi ta'aziyya a madadin ƙungiya baki ɗaya na rashin ɗan uwansa, shaƙiƙi wansa da Allah ya karɓi rayuwarsa cikin wayannan kwanaki. Ina addu'a Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Ba zan gushe ba ina addu'a ga shugaban wannan kwamiti na fatun layya na wannan jihar Adamawa, wanda a bara tare da shi aka yi Ramadan. Fatun layya da ake karɓa a wannan jiha, an san irin jajircewa da ƙoƙarin da yake nan wurin tasha inda mutane suke taruwa. Za ka same shi ana karɓan fatun layya, yana zaune ana karɓan fatun daga ko'ina. Cikin wayannan kwanaki Allah ya karɓi rayuwarsa, ya koma zuwa ga Allah. Ina addu'a shi ma Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa ya huta. Mun rasa mutane da yawa wanda an yi azumi da su bara, bana Allah bai kaddara za su gani ba. Ina fata Allah subhanahu wataala ya yafe musu, ya musu rahama. Mu kuma Allah ya kyautata ƙarshen mu, ya tsawaita rayuwar mu wurin ayyuka na alkhairi irin wannan. Ƴan uwa musulmai, muna wani lokaci da ya kamata a ƙara jan hankalin matasa. Lokaci ne na siyasa, lokaci ne da aka yi zaɓuɓɓuka na siyasa. Zaɓen shugaban ƙasa ya gabata a Najeriya, an yi zaɓe kusan lafiya, mafi yawan wuri ba a samu damuwa ba in ba kaɗan ba. Shi yasa ba mu gushe ba muna addu'a ga shugaban ƙasa irin tsayawar da ya yi har aka yi zaɓuɓɓukan nan lafiya, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ban gushe ba ina ƙara addu'a shi ma mai girma gwamna a wannan jiha, Allah ya saka mishi da alkhairi, domin duk lokacin da ake irin wannan, shugaba na ƙasa da gwamna da chairman na ƙaramar hukuma, hakkinsu ne su tabbatar da an yi abubuwa na kwanciyar hankali da zaman lafiya. Kowa da ya ba da gudumawarsa don a zauna lafiya, Allah ya saka mishi alkhairi.
Amin.
To bayan shugaban ƙasa kuma an yi zaɓen gwamnoni a wayannan 'yan kwanaki. Wasu jihohi an riga an tabbatar da wayanda suka ci zaɓen, waɗansu jihohi kuma kamar za a sake zaɓe. Jihar Adamawa na ɗaya daga ciki. Ina kira ga matasanmu, ina kira ga 'yan siyasanmu, kada mu manta mu musulmai ne. Musulunci ya koyar da mu duk lokacin da wani abu na murna ya zo, yaya ake murna? Duk lokacin da wani abu na baƙin ciki ya zo, yaya ake yin baƙin ciki? Idan aka yi maka mutuwa, baƙin ciki, musulunci ya gwada maka ka yawaita istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan. Duk wanda yayi wannan, Allah zai canja mishi baƙin cikin sa da farin ciki. Idan ba manta ba, Ummu Salma, mijinta ya rasu. Lokacin da mijinta ya rasu, ta ringa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan min. Tana addu'an Allah ya canja mata wannan bakin ciki. Sai gashi bayan ta gama takaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da kanshi ya aika mata cewa a gaya mata yana so zai aure ta. Ƙarshe manzon Allah ya aure ta. Da ta yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah sai canja mata da wanda ya fi mijinta alheri. Babu wanda zai shiga cikin musiba yayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minhu, sai Allah ya canja mishi wannan bakin ciki zuwa farin ciki.
Manzo Allah ya ce baya cikin al'ummata wanda za a yi mishi mutuwa ya shiga bakin ciki, ya kama rigansa yana yayyagawa, yana ihu, yana kaito kanmu, kaito abin da zai kare, na mutu, na lalace, na shiga uku. Ya kama kansa yana bugawa. Manzo Allah ya ce baya cikin al'ummata. An ruwaito cewa wa inna ilaihi raji'un. Aisha tace ya Rasulullah, har ma fitila, fitila ne fa. Sai ya ce mata, yake Aisha, duk abin da zai sanya mumini bakin ciki musifa ce. Kenan idan ka shiga bala'i da masifa, to kuma an gwada maka me zaka yi. To idan farin ciki kuma ya zo fa, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya karantar da mu in farin ciki da murna ya same ka, me za ka yi? Kada mu manta akwai waɗansu sahabbai da aka ƙaurace musu, su uku, wanda sun yi laifi ba su je yaƙin Tabuka ba. An dawo ana ba da uzuri, suka ba da uzuri, munafukai suka ba da uzuri, su kuma ba su ba da uzuri ba, suka nuna kawai nauyin jiki ne ya hana su fita. Allah madaukakin sarki ya ce to tunda haka ne, manzon Allah ka gaya musu hukuncin ya koma zuwa ga Allah. Daga nan Allah ya sa a ƙaurace musu, ba za a yi magana da su ba, ba za a yi mu'amala da su ba na lokaci mai yawa. Lokacin da bishara ya zo cewa an yafe musu, yanzu za a koma a yi mu'amala da su, ɗaya daga cikinsu da aka kawo mishi albishir cewa Alƙur'ani ya sauka, an yaye maka wannan bakin ciki, sai ya faɗi ya sujjada na shukur, sujjada na godiya wa Allah. Goshinsa ya kai ƙasa. Irin yadda na gani cikin 'yan siyasar mu musulmi Ahlus sunna sun soma koyon wannan. Akwai waɗanda ana ba da labarin cewa an ci zaɓe, kawai sai ya kai goshinsa zuwa sujjada yana gode wa Allah. Wannan ya nuna karantarwa na sunna ya yi tasiri. Akwai wani ko ana cewa ya ci zaɓe kawai, kaga wannan ya nuna bai san Allah ba. Wanda ya san Allah, in alheri ya zo mishi me zai yi? Ya yi sujada ko ya kabbara Allahu akbar, ko ya ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Kenan idan murna ya zo maka, ga yadda zaka yi, ka nuna wa Allah ka gode da ni'imar da ya maka. Wannan bawan Allah da aka mishi albishir an yafe mishi, hatta rigan da yake jikinsa ya cire ya ba da kyautarsa ga wanda ya zo mishi albishir. Ya ku ƴan uwa musulmi, an yi zaɓuɓɓuka a wannan ƙasa. Dama an yi zaɓe dole akwai wanda zai ci ko? Akwai kuma wanda zai faɗi. To wanda ya ci ya gode wa Allah, kuma yi haƙuri ya mai da al'amarin zuwa ga Allah. Al'amarin mumini haka yake. Babu wanda yake samun wannan sai mumini. In alheri ya same shi ya gode wa Allah, ya san Allah ne ya bashi. In wani matsala ya same shi yayi haƙuri, ya daure, ya mai da al'amarin shi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Don haka irin labarin da muke samu a waɗansu jihohi, irin jihar Kano, an samu canji na gwamnati, waɗanda suka ci zaɓe musulmi ne, waɗanda suka faɗi ma musulmi ne, duk jiha ne na musulmai. Amma ana kai wa juna hari, wannan ya je ƙona gidan wannan, har waɗansu malamai da suka kasance tare da wanda ke neman takarar bai samu ba, sun goyi bayansa, ana ta kai musu hari a gidajensu. Wannan bai yi kyau ba. Ina ƙara jan hankalin al'umma mu duk inda suke, da Kanawa da makwabtansu da sauran ko'ina musulmi suke, kar mu manta da girma da daraja na musulunci. Musulmi yana da kima, yana da daraja. Baka zaluntarsa, baka cin dukiyarsa, baka walakanta shi, alfarmarsa baka keta. Ran mumini, inji manzon Allah, ya fi ɗakin daraja, ya fi ɗakin Ka'aba daraja a wurin Allah. Mumini guda ɗaya a kashe shi banda babu ɗakin Ka'aba. Kuma annabi ce la zawalu dunya ahwanu inda Allah min zawali nafsi wahid aw min qatl nafsi.
Wato duniyar nan ta zamanto babu ita, gwanda duniyar ta rushe akan a ce ran mumini guda ɗaya. Da zawalud dunya ahwanu inda Allah min qatl rajulin muslim. Kada ya zamanto wato duniyar nan ya zamanto babu ita, shi yafi sauƙi akan a kashe ran mu'mini musulmi guda ɗaya. Allah madaukakin sarki sai da yayi magana a cikin Alqur'ani, ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم.
Sai ce me?
ولا تقتلوا أنفسكم.
Sai yaya?
إن الله كان بكم رحيما.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku masu imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kada ku ci dukiyoyinku tsakaninku da barna. Dukiya yana sa a yi abubuwa iri-iri. Kada ku zalunci junanku, kada ku ci dukiyan junanku. Akan kuɗi za ka samu mutum ya yi abin da ba a tsammanin zai. Musulmi, wani mawaƙi ya ce tsakanin ɗan adam da kuɗi ko? Ana ɗaga sauti, ana ɗaga murya saboda kuɗi. Ana ƙasƙantar da murya a yi ladabi saboda kuɗi. Za ka ga da yawa dalilin kuɗi ya canja mutumin da ka san shi mai nagarta. Yanzu akwai wurare da yawa da aka yi siyasa wanda musulmi ake tsammanin zai iya cin zaɓe. Kenan musulmin ma na takara da wanda ba musulmi ba a waɗansu jihohi. Musulmin ne kuma wanda yake tsaye zai iya ba da sakamakon zaɓe, amma ya kasa kallon Allah, ya kasa kallon cewa tsakanin musulmi ne da wanda ba musulmi ba ake wannan gasa, ake cikin wani hali da ya kamata ya taimaki musulmi ko ba bashi ko ba, a ɗauki kuɗi a bashi, ya ɗauki hakkin musulmi ya hana shi ya ba kafiri saboda dukiya. Dukiya kawai, ya dukiya, kuɗi ya sa musulmi da kamala da siffa na musulunci, amma ya canja, ya yi abin kunya. Musulmi saboda yana gaba da wani, ko wanda ba musulmi ba yana gaba da musulmi, ya kira musulmi saboda musulmin na cikin talauci, a bashi ɗan kuɗin da bai taka kara karya ba, a ɗauki ɗawainiyarsa a ce je ka kashe wani ɗan uwanka musulmi, ya ɗauki makami ya je ya kashe shi. Musulmai har mun kai ga haka. Dukiya kada ya canja mu. Mu sani Ubangiji yana nan a madakata, kowa sai ya je ya samu Ubangiji. Inna rabbaka labil mirsad.
إن ربك لبالمرصاد.
Allah yana nan, kowa zai je same shi, yana madakata. Saboda haka kada ku ci dukiya tsakaninku sai dai ta hanyar kasuwanci, shi ma ku ci da daɗin rai, in an samu riba a raba. Sai Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kada ku kashe kawunan. Allah ya kasance mai tausayi ne, mai jin kai. Allah ya sani saboda dukiya waɗansu na iya kashe junansu, waɗansu na iya kashe junansu. Ya ku ƴan uwa musulmai, kada ku yi wannan. Mu tsare martaban junanmu. Ran mumini na da daraja, huruminsa na da kima. To ina kira ga matasa na wannan jiha tamu ta Adamawa, duk ran da aka ce an sanar da zaɓe ga wanda ya ci zaɓe, babu ruwanku da wani fitowa ku yi zanga-zanga ko ana ɗaukan makamai ana wasawa akan hanya, ana fito na fito don a nuna murna. Ba haka ake. Ina fata 'yan siyasa ku ji tsoron Allah, kada ku yi amfani da matasa. Wani ma garin murnan ana ƙoƙarin murnan ya halaka kansa. To an ci zaɓen, kai ka mutu. Shi mai cin zaɓen yana kwance yana shan air condition, kai kuma kana hawa kan titi kana ɗauke da wuka kana neman ɗan uwanka zaka kashe, ka zubar da jininsa. Manzon Allah ya ce, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, idan musulmi da musulmi suka ɗauki takwabi suka yaƙi junansu, to da wanda ya yi yaƙin da wanda aka yaƙa, alqatil wal maqtul fi nar. Da wanda ya kashe da wanda ya kisan duk ƴan wuta ne. Aka ce, ya Rasulullah, wannan shi an kashe shi ne, me laifinsa? Wancan da ya yaƙin shi ya kashe shi. Ya Rasulullah, wannan da aka kashe yaya shi kuma? Annabi ya ce shi ma da aka kashe ɗan wuta ne. Me yasa? Sai manzo Allah ya ce saboda yana so shi ma da ya samu dama me zai yi? Zai kashe ɗan uwansa. Alqatilu wal maqtul fi nar. Kada ku yadda a yi amfani da ku, ku fito ku zubar da jiranen ƴan uwanku musulmi. Zaɓe ko kana so ko baka so, dole mutum ɗaya zai ci, kuma zai cin zai wuce. Yanzu kwana nawa ake lissafi shugaba Muhammadu Buhari zai hau mulki? Muna fata Allah ya sa shugaban ƙasa Buhari ya ci zaɓe, Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza. 2015, yau ana maganan saura wata 2 shugaba Buhari ya sauka, har an yi shekara 8. Kuma wannan ma da kake so ya cin, shi ma zai zo ya cin, kuma ya hau ɗin, kuma a kwan a tashi yau da gobe sai ka ji wata rana ana celebrating, shi ma zai sauka. Don me zaka wahala da kanka, ka yi baƙin ciki, ka fito ka yaƙi abokinka, ka yaƙi makwabcinka, ka yaƙi ɗan uwanka? Akwai wani shaƙiƙinsa an gaya min uwa ɗaya uba ɗaya da shi da ɗan uwansa, mahaifinsu ɗaya, mahaifiyarsu ɗaya, ko ga maciji ba sa yi saboda siyasa. Da ɗaya zai ga ɗaya na iya halaka ta, sun fito ciki ɗaya. Ina alherin wannan? ‘Yan uwa musulmai, to watan da za mu shiga wata ne mai albarka, wata ne da Allah yake gafarta zunubai, wata ne da ake tausayawa bayin Allah. Ina kira ga dukkan mawadata su yi abin da suke iya yi don tausayawa al'ummar mu waɗanda ba su da shi. ‘Yan kasuwa su sassauta, a yi duk abin da za a iya yi don neman samun sauƙi, domin rayuwa tana buƙatar taimako. Sannan wata ne na tuba, mu tuba zuwa ga Allah. Shi yasa idan watan ya tsaya, wani mai kira daga sama zai riƙa kira, ya bagi alkhairi aqbil, ya mai neman alkhairi, ga watan alkhairi ya zo, a fuskanto, a zo, zo don neman alkhairi. Wa ya bagi sharri aqsir, ya mai neman sharri ka taƙaita, ka tuba, wata ne na tuba. Shi yasa da zaran an ce yau daren Ramadan ne, da zaran an ce an ga wata, to kar ku jira ma sai gobe an yi azumin kafin rana ta faɗi a ce za a yi sallan tarawih. Yau ɗin nan in aka ba da sanarwa cewa yau daren Ramadan ne, cikin daren yau mu kama yin sallan tarawih tun yau. Shine sunna, shine mun tari wata. Domin da zaran rana ta faɗi an ce an ga wata, to daren ya zama daren yaushe? Daren Ramadan. An gane?
Na'am.
Saboda haka wata ne da za mu fuskance shi da ayyuka, da karatun Alkur'ani, da tausayawa, da yin sadaka, da sadar da zumunci. Kada mu manta da marayu. Anan ne muke ta neman ƙofar da a tallafa wa marayu. Ga lokacin tallafa wa marayu ya zo, kuma gashi mun shiga cashless time.
Policy. Na'am.
To yaya marayu za su yi kenan? Marayu, kar ku damu.
Na'am.
Kar ku damu, in Allah ya da za ku yi murna, za ku yi dariya.
Allahu Akbar.
Domin bayan Allah masu imani suna nan, ba abin da ya canja. Ko da an ce cashless, ba a ganin kuɗi, to ai kuma akwai POS ko?
Na'am.
Akwai kuma account.
Na'am.
Duk mai imani zai tura gudunmawansa zuwa ina? Zuwa account. Shi kullum al-imanu yazidu bi ziyadati al-a'mal. Imani na karuwa ne da karuwan aiki. Duk yadda al'amari ya canja, ah, ba ku manta ba lokacin corona sai da aka yi watanni ba ma sallah a masallaci. Amma da Ramadan ya zo, ina tsammanin shekaran da ba a iya yin tafsiri ba, a wannan shekaran an yada tafsiran malamai fiye da kowace shekara. Daga gidan ake ɗauka kuma ana isar.
Saboda haka ya ku ƴan uwa musulmai, wata ne na tallafawa, wata ne na neman taimako da ya kamata mu kasance tare da ainihin wato al'ummanmu wurin tausaya musu. Wata ne kuma na zuwa masallaci a saurari Alkur'ani mai girma. Irin wannan haɗuwa da muka yi, haka nan masallatanmu gaba ɗaya na Ahlus Sunna, kai har ma masallatan da ba na Ahlus Sunna ba ana tafsiri. Karkashin wannan ƙungiya da Allah ya kaddara muke mata shugabanci, akwai masallatan Juma'a irin wannan sama da 10,000. Akwai masallatai na Council Salawat sama da 50,000 a Najeriya. Kuma in Allah ya yarda, daga gobe za ka samu waɗannan masallatai gaba ɗaya ana sallan tarawih, kuma ana sallan cikin nutsuwa, ana koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka samu mafi yawan masallatan nan kuma ana tafsirin Alkur'ani mai girma, ko da ba duka ba, amma mafi yawa ana tafsirin Alkur'ani mai girma. Ina kira gare ku limaman wannan masallatan, malamai masu tafsirin Alkur'ani mai girma, ku sanya Najeriya cikin addu'o'inku, ku ja hankalin al'ummanmu wurin sassauta wa juna da yafe wa juna abin da ya gabata na gaba da kiyayya a siyasa, mu yafe wa juna. Mun shiga watan yafiya, watan ainihin wato tausaya. Duk wanda aka mishi ba daidai ba ya yafe. Wayanda aka zaɓe su, su gode wa Allah. Wanda ya rasa ya dogara ga Allah, ya yi haƙuri, akwai lokaci. In Allah ya yi rabonsa gaba sai ya samu. Sannan wata ne na ƙulle-ƙulle a wannan lokaci ga 'yan siyasa, domin har yanzu ana kusa da lokacin da za a rantsar da sabuwar gwamnati. Masu neman mukami yanzu suna nan sun cika ƙasa da kama ƙafa. A kirawa ne, eh, na san wani na kusa da sabon shugaban ƙasa, wani na kusa da sabon gwamna, wani na kusa da kaza, mukami da kaza nake nema. Wata ne kuma na cin kasuwan bokaye. Za a yi ta ba da kuɗi don ya samu mukami. ‘Yan uwa musulmai Ahlus Sunna, a masallatanku da masallatanmu gaba ɗaya na ko'ina, mu yi addu'a kamar yadda in ba ku manta ba, kafin a yi zaɓe aƙalla da shekara guda, cewa muke yi, Allah ka zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Akan mimbarinmu, akan ko'ina muna ce, ya Allah kar ka bar mu da zaɓinmu, Allah ka zaɓa mana wanda ya fi zamantowa alkhairi. Haka aka dinga yi har aka kawo wannan lokaci. To yanzu ma mu dukufa da yin addu'a, abinda Allah ya zaɓa mana muka zaɓa da hannunmu, ya Allah ka azurta su da mashawarta mutanen kirki. Mu dage da addu'a. Duk wanda yake mugu ne zai zo kusa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, Allah kar ka bashi karɓuwa a wurinsa. Duk wanda zai shigo kawai saboda in ya zo ya lalata tafiyar ko ya ba da wani ra'ayi mummuna, ya Allah kar ka bashi ƙofa ya shigo. Cikin sujjadar mu, cikin wurin karatunmu na tafsirin Alkur'ani, mu yi ta addu'an Allah ya azurta su da mashawarta na kirki. Don Hausawa sun ce ba a mugun sarki sai mugun me? Bafaji. To bafajin ba ɗaya ba ne yanzu, miyagun fadawan suna da yawa. Miyagun fadawa suna da yawa, wanda akwai mai zuwa ya roƙi Allah ta hanyar da ya dace, akwai wanda zai shiga hanyar kulumboto don dai kawai ya samu biyan buƙata. To idan addu'o'i yayi yawa ga sabbin shugabanni da gwamnoninmu da aka zaɓa da shugaban ƙasa da aka zaɓa, in muka mai da mimbarinmu yanzu wurin musu addu'an Allah ya zaɓa musu shugabanni na ƙwarai, ma'ana mashawarta na ƙwarai, sai kaga Allah ya ansa mana. Allah ka ansa mana.
Amin.
Allah ka ansa mana.
Amin.
Ina fata za a ci gaba da wannan. Sannan masallatanmu a kowane lokaci wuri ne na zuwa don sauraron tafsirai na Alkur'ani mai girma. To mu daure abinda za mu ji ya canja mu, mu zamanto mutanen kirki, halayenmu na ƙwarai ya ƙaru, abinda muka sani mara kyau muke aikatawa mu tuba mu gyara, ko Allah zai gafarta mu. Bukhari da Muslim sun fito da wani hadisi. Hadisin nan daga Abu Huraira, Allah ya dada shi.
An annabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah, yana da waɗansu mala'iku masu tafiya a bayan ƙasa. Mala'ikun nan suna yawo, fudala, mala'iku ne masu daraja, yatatabba'una majalisar zikr, yatatabba'una, suna bibiya su samo ina ne majalisar zikr, inda ake ambaton Allah, ake tafsirin Alkur'ani mai girma, ake wa'azi, ake tunawa da Allah subhanahu wataala. Fa idza wajadu majlisan fihi dhikrun, in suka samu wurin da ake ambaton Allah, qa'adu ma'ahum, sai mala'ikun su zauna tare da mutanen da ke wannan masallaci. Wa haffa ba'dhum ba'dan bi ajnihatihim, mala'ikun kowanne sai ya sanya fukafukinsa ya kewaye wannan wuri tare da mutane da suke zaune suke ambaton Allah. Irin wannan wuri kai ba za ka iya ganin mala'iku ba, saboda Allah bai kaddara wani ido zai ga mala'ika a nan duniya ba. Ranar duka ga mala'ika, to ranar komawa ga Allah ka tashi. Amma mala'ikun suna nan. Saboda haka hatta yamla'u ma bainahum wa bainas sama'i dunya, sai mala'ikun nan sun cika tsakanin nan duniya, saman duniya, daga inda suke har zuwa sammai, sama ta farko, daga farkon sama har ƙasa. Yanzu an kewaye wannan masallaci da sauran masallatai da yawa na Ubangiji. Karka ce to ai mala'ikun su ne. Wa ma ya'lamu junuda rabbika.
وما يعلم جنود ربك إلا هو.
Yaya?
وما هي إلا ذكر للبشر.
Saboda haka babu wanda ya san adadin wato mala'ikun Ubangiji sai shi. Mala'ikunsa suna nan, kuma mala'ikun nan la ya'suna Allah ma amarahum.
لا يعصون الله ما أمرهم.
Sannan
ويفعلون ما يؤمرون.
Duk abin da Allah ya ce su shi suke. To idan sun zo za su kewaye wuri, fukafukinsu daga sama har ƙasa. Saboda haka in sun zo, fa iza tafarraqu, idan sun ainihin wato rarrabu gabaki ɗaya, lokacin da suka gano wannan wuri, suna tsayawa su saurari abin da ake yi na karatun Alkur'ani mai girma. To da zaran an gama ko karatun an kawo ƙarshe, to za su tashi zuwa ga Allah madaukakin sarki. Araju wa sa'adu ila sama, za su yi tattaki su haura zuwa sama, zuwa ga Allah madaukakin sarki. Dama Allah ya ce ilaihi yas'adul kalimu tayyib.
إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه.
Saboda haka zuwa ga Allah ne kyawawan maganganu suke haurawa. Masu haurawa da shi kuma dama mala'iku ne. Sannan kyakkyawan aikinka da kai shi ake ɗauka zuwa ga ainihin wato Allah subhanahu wataala. To wayannan mala'iku idan sun koma zuwa ga Allah, qala fa yas'aluhumullahu azza wa jalla, sai Allah ya tambaye su, wa huwa a'lamu bihim, alhalin Allah ya fi su sanin halin da bayin ke ciki, ya fi su sanin halin da su kansu suke ciki. Amma saboda ilimi na Allah, sai Allah ya ce musu aina ji'tum, daga ina kuka fito ya ku mala'ikuna? Allah zai tambaye wa ne mala'ikunsa. Fa yaquluna, sai mala'iku su ce ji'ina min ibadika, ji'ina min indi ibadin laka, ya Allah, mun fito ne daga wurin waɗansu bayinka, fil ardi, a bayan ƙasa, yusabbihunaka, mun same su suna maka tasbihi, suna subhanallah subhanallah a hankali, wa yukabbirunaka, suna maka kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wa yuhallilunaka, suna maka tahlili, la ilaha illallah, la ilaha illallah, wa yahmadunaka, suna gode maka, alhamdulillah, alhamdulillah, wa yas'alunaka, kuma suna roƙonka. Bayan mala'iku sun gaya wa Allah haka, sai Allah ya ce wa madha yas'aluni, to me suke roƙona?
Qalu yas'alunaka jannataka. Sai mala'iku sai ya Allah, suna neman aljannanka. Qala wa hal ra'aw jannati? Sai Allah ya ce mala'iku, shin mutanen nan da suke roƙon in ba su aljanna sun taba ganin aljanna? Qalu la ay rabb. Sai ce ya Allah, ba su taba ganin aljanna ba. Allah madaukakin sarki sai ya ce qala kaifa law ra'aw jannati? To yaya idan da sun taba ganin aljanna na? A wani riwayan sai mala'iku su ce ya Allah, da ba abin da za su riƙa roƙo sai aljanna. Qalu, sai mala'ikun su saki cewa ya Allah, wa yastajirunaka, kuma ya Allah suna neman ka tsare su. Qala wa mimma yastajirunani? To me suke neman tsare su? Qalu min narika ya rabb. Ya Allah, suna neman ka tsare su ne gabarin shiga wuta. Qala wa hal ra'aw nari? Shin sun taba ganin wutan nawa ne? Qalu la ya rabb. Ce ya Allah, ba su taba ganin wutan ba. Qala kaifa law ra'aw nari? Sai Allah ya ce wa mala'iku, to yaya idan da sun taba ganin wutan nan nawa? Sai mala'iku su ya Allah, da sun taba ganin wutan nan naka, da babu abin da za su nemi tsari ka sai da wutan. Qala, sai ainihin wato qalu, sai mala'ikun su ya Allah, wa yastaghfirunaka, kuma har yanzu suna neman ka gafarta musu. Qala, sai Allah sai ya magana, fa yaqulu, sai ya ce qad gafartu lahu, dukkanin su da suke wurin na gafarta musu. Fa ataitu ma sa'alu, fa ataituhum ma sa'alu, kuma zan ba su duk abin da suka roke ni. Sannan wajartuhum mimma stajaru, kuma zan tsare su da abin da suke nema in tsare su. Qala fa yaqulun, sai mala'ikun su ce rabbi fihim fulanun, a cikin su akwai wani mutum, abdun qata'un, wani bawa ne mai yawan saba maka. Shi in ana neman a cikin gari shedani ne, amma da ya zo wucewa sai ya ga ana karatun Alkur'ani mai girma, sai ya ratse shi ma sai ya haƙura sai ya zauna. Innama marra fajalasa ma'ahum, ya zo wucewa ne kawai sai ya ji ana wa'azi, sautin Qur'ani sai ya ja shi, sai ya zauna, sai ya saurara. Sai Allah madaukakin sarki sai ya ce ya zauna tare da su? Suka ce ya zauna. Sai ya ce walahu gafartu, shi ma na gafarta mishi. Saboda me? Humul qaumu la yashqa jalisuhum, su waɗansu mutane ne duk wanda ya zai zauna a cikin su baya taɓewa, duk wanda ya shiga cikin su dan aljanna ne, an gafarta mishi. Saboda haka wannan lokaci a irin wannan dama to wuri ne da ya kamata kowane bawan Allah ya yi amfani da lokaci. A ba ku gani ba, ai babu inda ya kai masallaci daraja so kamar masallaci. Wani kisa da Malam Kabiru ke karantawa kowane lokaci, wani bawan Allah matashi ya yi sata, sai aka koro shi da daddare. Da ya tsallaka sai ya faɗo masallaci. Yana faɗo masallaci ya tsira tsira ba barawo ya tsira. Shi ko daga ya tsira sai ya tashi ya kama sallah a masallaci. Allah na gode maka da na tsira da kyau, yanzu dai na zo masallaci. Yana masallacin kuma yana nafila, yana gode wa Allah ya tsira. Sai kuma ga waɗansu sun shigo suna yawa, alhamdulillah alhamdulillah, gashi nan mun same shi, mun same shi. A'a, sai ya ƙara sallah, sallar da ba alwala, suna alhamdulillah ka gama sallan kaf, muna jiran ka. Don Allah ana samun sa ne in dare ya tsala, can cikin dare yana masallaci yana sallah. Allah ya yaba waɗansu bayan Allah ya ce kanu qalilan min al-layl.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
Allah ya ce cikin dare kankani suke samu su yi bacci, tashi suke suna sallah. Kuma ya ce walladina yabituna
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Sune wanda suke kwana suna sallah, suna kwana suna sallah. To yadda za a samu a masallaci za a samu. To yanzu mai martaba sarki ya turo a je a nemo mishi masallaci ba tare da an yi kuwa a gari ba, don an ce sarki zai aure da ya, ana neman mai tsoron Allah wanda aka same shi a masallaci shi za a ba wa yar.
Masallaci zai cika ko ba zai cika ba? Ya cika. Sai sarki ya gaya wa fadawa a hankali, ku je a ɓoye duk masallacin da kuka samu bawan Allah da ke sallah cikin dare, ku ɗauko min shi, shi zan aure da shi wa wannan. To yanzu wannan bawan Allah shi kuma gashi me matsayinsa? Barawo. An koro shi ya faɗo ina? Masallaci. To suka ce tashi mu je. Yana tafiya yana to shikenan, yau dai dubu ya cika. Aka kawo shi gidan sarki. Ana kawo shi gidan sarki sai ga an kai shi zuwa VIP inda sarki ke saukar da manyan baki. Sai tunanin sai ya so mu canja. An kawo abinci, an kawo wane ne, aka ce to bawan Allah yanzu ka kwana sai gari ya waye kuma za mu dawo. Sai ya ga ba wanda ya kwana da shi, ya ga babu wani tsangwama, ya ga ba wani damuwa. Ya ce kai har yanzu dai ban yadda ba, kada a min kiwon ragon layya. Ko ya ake kiwon ragon layya? A bashi ya ci ya yi kiba, in safiya ran sallah yayi ai me? To washe gari da safe ya kwana bai bacci ba, ransa na bugawa, zuciya na bugawa. Ana zuwa sai aka zo mishi da rawani da kaya sarauta. Aka ce bawan Allah sa wannan kaya, yasa aka mishi rawani. Aka ce tashi mu je. Yace ina? Aka ce fada. Yace yau dai za mu ga ikon Allah. Yana zuwa mai martaba sarki ya tashi yayi jawabi. Yace bawan Allah ka san abin da yasa muka nemo ka? Yace mai martaba ba sani. To ina da wata ƴata ce nake so zan aurar da ita. Malamai suka ce in zan aurar da ita, in aurar da ita ga mai tsoron Allah. Ina ake samun mai tsoron Allah? Aka ce min a masallaci. Da na tura duk garin nan an zaga masallatai an samu ba wani mai sallah a masallaci sai masallacin nan da kake sallah kai kadai aka same. Yace Allahu akbar, Allahu haka sallan yake? Sallar da aka yi ma ba don Allah ba. Yace yau zan ga ikon Allah, yau zan ga aikin sallah. To saboda haka bawan Allah yau mun nada ka dan madamin garin nan. Misali ne.
Na'am.
An nada shi, an bashi yankin sarauta, an mishi kaza, kuma yanzu an daura mishi aure da yar sarki. Kuma an bashi yanki wuri kaza zai yi sarauta. Aka ɗauko kuɗi, aka ɗauko kaza, aka ɗauko gida aka bashi. Ya tashi aka raka shi gashi ga amarya, ya faɗi yana kuka. Da ya koma ɗakin amarya ya kama yin nafilan, ya ringa yin nafila yana kuka. Yace baiwa Allah, in gaya miki gaskiya, ni ban da aiki yanzu sai sallah. Tace me yasa? Ce wallahi sallar nan na yi ba don Allah ba, kuma ga abin da sallar ya yi. Saboda haka an same shi a masallaci kuma ya ga sakamakon sallah. Ya gani ko bai gani ba? Saboda haka kaɗan daga cikin aikin masallaci ke. Idan ka lizimci masallaci, ka zama kana ƙoƙarin ibada a masallaci, wallahi sai ka ga sakamako tun a nan duniya. Babu wanda zai riƙe sallah ya tsaya yana kulawa da sallah face Allah madaukakin sarki ya ainihin wato kula da shi. Ya ku bayin Allah, wannan lokaci ne manzon Allah ya ce akwai inna fil laili la sa'a, a cikin kowane dare akwai wani sa'a ko wani awa, la yuwafiquha rajulun muslim, bayan da wani musulmi zai tsaya yayin muwafaka da wannan sa'a, yas'alullaha khairan min amri dunya wal akhirah, yana roƙon Allah al'amarin duniya da lahira, illa aqahu iyyahu, sai Allah ya biya mishi buƙata. Wa zalika kullu layl, wannan yana faruwa da kowane dare, da Ramadan da wanda ba Ramadan ba. Yaya idan Ramadan ne? Bayan nan kuma ana ƙara ƴanta baya cikin Ramadan, kuma ga daren Lailatul Qadr cikin Ramadan. Ya ku bayan Allah, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce thalasu da'awatin mustajabatun, wasu addu'o'i guda uku, wasu mutane guda uku in sun yi addu'a, addu'a su kamar yankan wuka Allah ya karɓa, zai biya musu buƙata. Da'awatu sa'imi, mai azumi in yi addu'a za a ansa mishi. Wa da'watul mazlum, addu'ar wanda aka zalunta in ya ce Allah ya isa, sai Allah ya ce wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da. Ina rantsuwa da buwayata da ɗaukakata sai na taimake ka koda bayan wani zamani. Shi yasa talakawa in sun ce Allah ya isa wa mai mulki, sai Allah ya kwato musu haƙƙi. Duk wanda aka zalunce shi in ya kai al'amari ga Allah sai Allah ya ansa mishi. Na uku, wa da'watul musafir, addu'ar matafiyi in yi addu'a Allah yana ansa mishi. Ya ku bayan Allah, har yanzu manzo Allah ya ce La yuraddu bainal adhan wal iqama addu'a. Addu'a tsakanin kiran sallah da iqama ba a yarwa, in an yi addu'a ana ansa. Ya kula da nai watan azumin Ramadan, in an yi kiran sallah, kafin a tsaye da sallah a dan ba da lokaci da dan tazara don a samu daman yin addu'a. Muna bukatan addu'o'i ko Allah madaukakin sarki zai tausaya mana. Don haka lokaci ne na neman ainihin wato yaddan Ubangiji. Har yanzu Muslim ya rawaito hadisi na Abu Huraira, manzo Allah ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun. Inda bawan Allah ya fi kusa da ubangijinsa shine lokacin da yake cikin sujada. Fa aksiru du'a, ku yawaita yin sujada cikin addu'a. Don haka sallar da za a yi na tarawih, la limamai ku ringa sallar nan cikin nutsuwa, ta yadda a cikin sujada bayan Allah za su yi ta addu'o'i, ba irin sallar nan da ake yi, irin da ake cewa sallah yar mubi, ba yawa ba lada, ga ta nan ba nutsuwa, Allahu akbar, Allahu akbar. Kuma cikin Ramadan irin masallatan nan ka ga su iri-iri daban-daban. Wani masallacin cikin minti 10 an gama sallah raka'a 10, wani cikin minti 20, wani kasa da haka. Saboda haka ku kiyaye. Don haka Allah yana karɓan addu'a a wannan lokaci. Qur'ani ya ce wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Yaya?
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Allah ya ce wa za ku roƙa? Walillahi al-asmaul husna.
ولله الأسماء الحسنى فدعوه بها.
Sai Allah ya ce qul ud'u Allah aw ud'u ar-rahman.
ادعوا الله أو ادعوا الرحمن.
Yaya?
أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى.
Har yanzu wanda za ku roƙa shine huwal hayyu la ilaha illa huwa.
هو الحي لا إله إلا هو فدعوه مخلصين له الدين.
Alhamdulillah.
الحمد لله رب العالمين.
To wa za ku roƙa? Wa idza sa'alaka ibadi.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Me zai faru?
أجيب دعوة الداعي إذا دعان.
Yaya?
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
To kowa ya tashi yin addu'an kuma wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
A kama ambaton Allah duk inda kake, saboda alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
Ala.
ألا بذكر الله
Tatma'innul qulub. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Insha Allah sai gobe za mu tashi tafsirin mu suratul ma'arij, sa'ala sa'ilun bi azabin waqi. Allah ya nuna mana.
آمين. جزاك الله خير.
Allah.